Sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, gaba ta uku wanda yake tace ta ƙarshe, su ne abubuwan da suke haƙƙoƙa ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ba a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su a yanzu ba a yi, wato abin da bai halatta a jingina ga manzon Allah ba a yanzu. Domin kuma ba wai mutum ya ce yana son annabi ba kuma ya wuce gona da iri wurin so ɗin, ai kaga ba ya, sai dai a tsaya daidai da shari'a ta so. To akwai abubuwan da suke idan mutum ya zurfafa ya kai gare su, to yanzu wuce iyaka ne, wuce gona da iri ne ga san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko daga cikin su shine rantsuwa da annabi. Ba a rantsuwa da manzon Allah. Ba wai don mutum yana son annabi ba ya koma kuma yana rantsuwa da wa, yana rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rantsuwa da annabi, to wannan wuce gona da iri ne wurin son shi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ba a rantsuwa da shi, ana rantsuwa ne da Allah kawai, ko sunayen shi ko kuma me, ko kuma sifofin shi. Ba a yi wannan. Ana rantsuwa ne da wa? Da Allah, ko sunayen Allah ko kuma me, sifofin Allah. Allah maɗaukin sarki abin nan ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi cewa ya rinka rantsuwa da shi. In zai rance, to ya yi rantsuwa da shi, kada ya rantsuwa da wani abin da ba shi ba, ba manzon Allah ba, abin nan ba shi Allah Maɗaukakin sarki ba, ko kuma sunayen shi ko sifofin shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Qur'ani inda yake cewa: "Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir", a suratul Taghabun. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa manzon shi yake cewa: "Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu." Kafirai suna riya cewa wai ba a tayar da su. Shirkan Larabawa haka suke zuwa wajen manzon Allah, suna ganin mata wani ma sai da ya kwaso ƙasa rududdigaggi, ƙasa abin da ya mutu, ya sawo cikin abin nan wani mazubi, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zube su. Ya ce yanzu ya zama za ta su yana sai annabi sai annabi ya ce za a tare da shi. Allah ce mai gaya wa man yuhyi izama abin da ya tambaya ya zo ka gaya mu allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya rayar da waɗannan kasan karon farko da mai kasan, ai shi ne zai rayar da su yanzu ma bayan sun gudu ai can farko ma babu samfu an ka zama da kasa, to ba zai yanzu ga san zassan. To shi ne Allah maɗaukin sarki yake ce mishi, yake gaya mana cewa kafirai mushrikai suna riya cewa ko sun riya cewa ba za a tayar su ba sun mutu. Sai Allah ya ce manzon shi: "Kul bala", ka ce musu a wa rabbi, na rantsa da Ubangiji. Kaji shi manzon Allah da kai ne Allah ya ce mai ka ce musu karance da ni. Kenan da wa ake rantsuwa? Da Allah ake rantsuwa. Shi karan kai ne manzon Allah, kaga a Suratu Taghabun abin da Allah ya umarce shi kenan cewa ya rantsi da Allah. Haka ba daidai ba ne, ba a rantsuwa da manzon Allah da sunan wai son annabi, girmama shi, darajar shi, ganin kima shi. Ba a cewa na rance da Allah da annabi, ba a haramun ne, shirka ce karama a cikin addinin musulunci. Zunubin da mutum yake da mai rantsuwa da annabi daidai yake da zunubin mai zina, daidai yake da zunubin liwaƙi, daidai yake da zunubin kisan kai, daidai yake da zunubin shan kayan barasa, da duk ire-iren waɗannan manyan zunubai guda 70 da Imamu Zahabi ya kawo a Kitabul Kaba'ir. To wanda duk ke rantsuwa da Allah da annabi yana da irin wannan zunubi. Kaji Allah ce ce musu na rantsa da Ubangiji na la tub afuna, wallahi za a tayar da summa latunabba'unna bima amiltum, sannan kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah, kan ku azu wani abu ne mai wuya. To kai yanzu kahinta yayi tebur da kujera dan dai sun sassace sun kare, a ce to wai teburin ka da kai kujera kana so iya gyara su? To tun babu su shi yayi su. To ina ga yanzu a ce ɗaya ya gyara nan kusa ta sun ce nan ma guda ta ita, kaga ta sauƙi. To Allah da ya halicci mutane babu sauƙi, shi ya kera komi da komi, kuma wai don ɗai mun mutu a ce wai Allah bai ya tashi. To wai mutu karon farko. To shi ne to sai Allah shi abin da muke nema, kul bala wa rabbi, ce a na rantse da Ubangiji.
Kai kuma yau idan sa kake da annabi, yayi magana ka ce annabi kake so, yayi magana ka ce akwai su wani ba su girmama annabi, ai an ci mutuncin manzon Allah, an ce ba a rantsuwa da shi. Allah ne ya ce a rance da shi. Shi ma manzon da kai ne da Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa. Bayan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa a hadisin Abdullahi bin Umar, ruwaya Imam Bukhari, annabi yake cewa man kana halifan falyahlif billah aw yasmut. Annabi da kanshi ya ce duk wanda zai rantse to ya rance da Allah ko ya yi shiru, in ji manzon Allah. To kai kuma yanzu ka ce annabi kake so, annabi kake darajantawa, amma kuma rantsuwa da ka shi annabi ya ce kuma a rance da Allah ko a yi shiru. To kuma ka sani ai annabi ba Allah ba ne. Allah daban, manzon shi daban. Kaga ba zai yi ba, sai ka ɗauki annabi ma Allah ne, sai ka ce to shi ke zaka rantsuwa shi, to kai annabi Allah ne a wuri. Sai aqidar wahdatul wujudi kake. Allah madaukakin sarki ya tsare. To kaga wannan na nuna mana in za a yi rantsuwa, rantsuwa ake da Allah. Wannan ayar da wannan hadisin suna nuna mana ana rantsuwa da wa? Ana rantsuwa ne da Allah madaukakin sarki kawai. To bayan shi cewa ba za a yi rantsuwa da annabi ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A hadisin, a ingantaccen hadisin Imam Ahmad dan Hanbal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin nan, man halafa bi ghairi Allah, shi ma riwaya ce ta Abdullahi bin Umar, man halafa bi ghairi Allah faqad kafara. Duk wanda ya rantse da wani Allah, annabi ya ce hakika ya kafirta. Kaga annabi ko ai wani Allah ne, don annabi ba Allah ba ne, abduhu ne wa rasuluhu, bawan shi ne manzon shi. Kaga manzon Allah wani Allah ne. To annabi ya hana, can ya yi umarni in za a yi rantsuwa a yi da Allah ko a shunan, kuma ya ce ba a yi. Don haka ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad kafara. Duk wanda ya rantse da wani Allah, hakika ya kafirta. Wani kafirci? Ƙaramin kafirci, ba kafircin da ke mai da mutum abin nan a ke tabbatar da mutum cikin wutar jahannama. Allah ya tsare. Haka nan ma daga dai Abdullahi dan Umar din, ruwaya Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahlifu bi abaikum, kada ku yi rantsuwa da iyayenku, ba a yi, an hana. Mutum bai cewa ya rantse da kallabin kakashi, mutum bai cewa ya rantse da rawanin sarkin musulmi, mutum bai cewa ya sha uwan arabu, wai rantsuwa yake, ba a yin haka. Mutum bai cewa kwaran kwasa kuwa, wai rantsuwa yake, arabu kenan ai, ba a yi. Duka wannan haramun ne, babban zunubi ne, karamar shirka, ƙaramin shirka ne da Allah madaukakin sarki, ba a yi. Don haka mu lura da wannan. A wurin girmama annabi da son annabi ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rantsuwa ake yi da Allah kamar yadda Allah ya faɗa, manzon shi ya faɗa. Cewa ba a rantsuwa da Allah, haka shi abin nan ba a rantsuwa da wani Allah, haka manzon shi ya faɗa. Duk wanda ya rantse da wani Allah, to wannan ya kafirta da Allah madaukakin sarki, ya zama ƙaramin kafirci. Allah madaukakin sarki ya tsare. Abu na biyu daga cikin abubuwan da duk yadda ake son annabi da darajar tashi baya halatta a jingina wannan abin ga annabi shine ba a tawassuli da manzon Allah. A yanzu da annabi ya rasu ba a tawassuli da shi, amma sanda yake raye to ana tawassuli da shi, sahabban shi suna tawassuli da shi. In suna da buƙata, an samu fari ba ruwan sama, ko wani bai da lafiya, ko wani matsaci ko kaza, to suna zuwa wurin manzon Allah su ce manzon Allah ka roƙa mana Allah ya mana ruwa, manzon Allah ka roƙa min Allah ya shiryar da wani. Kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya zo wurin manzon Allah ya yama mishi ta musulunta tafi. Ya zo wurin manzon Allah ce manzon Allah ce ka roƙa min Allah ya shiryar da mamata, sannan ka roƙa min Allah duk wanda ya ji ni ya ji yana so na ni Abu Hurairah, duk wani musulmi ya ji yana so na kuma yana son mahaifiyata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Abu Hurairah addu'a. Ko da Abu Hurairah koma gida sai ya samu mamashi tana wanka, ya ta sallama ya ci, sai ya riƙa jin mocin ruwa. Ko da ta fito ta ce ai wanka nake ni yanzu na yarda da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Abu Hurairah sai kai ta wurin manzon Allah an gaba ta kamar shi. Kaga nan tawassuli ne Abu Hurairah yayi da wa? Da manzon Allah ya roƙa mai Allah, saboda ana karɓa addu'ar manzon Allah. Kaga kuma haka abin yake. Kowane musulmi, Abu Hurairah ce don haka babu wani musulmi da zai ji ni face ya je na so. In ka ji mutum na kin Abu Hurairah a tashi. Addu'a ce annabi ya roƙa ma Abu Hurairah, Allah ya sanya son Abu Hurairah a zukatan musulmai mu'minai.
Da kaji ba ka son Abu Huraira, an samu matsala ba, matsala ta samu. Allah ya tsare. Haka ma lokacin fari haka suke yi, suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta nan cikin Umdatul Ahkam a kitabus sala, babu salatin juma'a. Yana cikin huduwa ne zai ce manzon Allah, ka roƙa mana Allah ya muna ruwa, hanyoyi sun samu matsala, dabbobi, shuka, amfanin gona su matsala. Annabi ya yi addu'a. Ba su yi ta cikin masallaci ba ƙara sallar juma'a ba sai ga ruwa kawai. Kuma an kai ta ruwa har sati ya dawo. Sai da aka sake roƙon annabi ya yi addu'a Allah ya ɗauke ruwa. Sannan annabi ya sake roƙon Allah aka ɗauke ruwa. Annabi na raye to ana yi, ana tawassuli da shi. Tawassulin da ake da shi a ce ya roƙa mutane Allah. Amma ba a cewa tawassulin, ba a cewa Allah don manzon Allah ka nuna kaza. Ba a yi shi Allah ba a tashi ba. Mun karanta na kitabut tauhid babi na musamman, ba a sa Allah yayi abu don wani, amma ana sa wani yayi abu don wa? Don Allah. Ba a yi haka, ba a cewa Allah don manzon Allah kai muna kaza, Allah don sirrin da tsakaninka da manzon ka kai muna kaza, Allah don son da kake ma manzon ka kai muna kaza. Wannan haramun ne, ba a yi. Haka nan ba a tasiri, ba a cewa abin nan manzon Allah yanzu yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ba a yi wannan. Don manzon Allah yayi ya rasu. Taimakon da yake iya yi sanda yana raye yanzu bai iya, ya rasu. Tsarin da yake iya tsare mutane sanda yana raye yanzu bai iya. Agajin da yake iya agaza mutane da abin da Allah more masa sanda yana raye yanzu ba ya iya. Don haka ba a yi. Duk wani wanda ya rasu cikin annabawa da manzanni, bale wanda ba su ba, da waliyai ne, shehinne ne, malamai ne, ustazai ne, wane ne, duk wanda ya mutu shi kenan yanzu ba a tawassuli da shi, ba a cewa wai shehuwa da ka roƙa mana Allah ya kaza, haramun ba. Mun gane wannan sosai? Allah madaukakin sarki ya tsare. Wannan shine abu na biyu daga cikin abin da yake ba a jingina shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi. In mutum zai yi tawassuli yanzu bayan rasuwar annabi, sai dai ka yi tawassuli da imanin da ka abin nan, ka yi tawassuli da Allah na farko ke, ko sunayen shi da sifofi ne. Ma'ana sai ka yi kamun kafa da su don Allah ya biya maka buƙata. In za ka roƙi arziki, ya Razzaq urzuqni, ya mai azurtawa ka azurta ni. Kaga yanzu ka yi tawassuli da suna ne Ar-Razzaq. Irin wannan. Na biyu, ana iya tawassuli da imani. Mutum yana iya tawassuli da imanin da yake da aiki na ƙwarai wanda Allah ya bautatar da mu da shi. Kana yin wannan, ya Allah don imanin da na yi da kai, ya Allah ka kare ni da kaza, ko kuma ya Allah ka bani kaza. Ana yin wannan. Kamar yadda ana tawassuli da sunan Allah da sifofinsa, yadda Allah ya faɗa a suratul A'raf cewa walillahi al-asma'ul husna, sai ce fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna bima kanu ya'malun. Haka Allah faɗa cewa sunaye mafiya kyawu sun tabbata ga Allah. Sai Allah ce don haka ku roƙe ni, ku kira ni da waɗannan sunaye. Yace ku ƙyale masu karkatar da sunaye na, da sannu zan sakanka musu da abin da suke aikata. To ana tawassuli da imani da aiki na gari cikin ayyukan da Allah ya bautatar da mu da su. Ana yin wannan, ce ya Allah don imani na da kake, ko ka yi karatun Qur'ani, ka soka Qur'ani, ka ce ya Allah don hizu 60 ɗin da na karanta, Allah ka bani sa'a jarabawa da ke nake fuskanta. Allah ka saukar da mai ɗaki na lafiya, Allah ka saukar da ɗiyata wacce lafiya, Allah ka saukar da mamata lafiya. Ana yin wannan. Ka karanta Qur'ani kai baka tara mutane ka ce su soke ma Qur'ani ba, za ka biya don matsala kaza, bid'a ne a addini, haramun ne, ba a yi wannan. Babu wani dalili, ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja a kan wannan, ba a yi. Bal ma malamai sun hana, sai dai kai ka karanta da kanka ka so. Kai ka soke Qur'ani ko ka karanta wani hizu ko wata sura ko wasu ayoyi, sai ka roki Allah don wannan abin da ka karanta. Bayan shi haka nan ma ana yin tawassuli da aiki na gari. Haka nan ma ana yin tawassuli da tauhidi. Mutum na yin tawassuli da tauhidin shi, ya roki Allah maɗaukin sarki da wannan tauhidin, Allah ya biya mai buƙatar shi. Ana yin wannan. A ƙari har wa yau ana yin tawassuli da mi? Da bayyana buƙata da rauni da talauci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ka bayyana talaucinka da bukatarka, ka nuna ma Allah kai mabukaci ne zuwa gare shi. Don haka ya Biya ma buƙata kaza, ya yi ma kaza, ya baka kaza, ko ya kare ka daga kaza, ko ya ɗauke maka abu kaza. Haka nan ma abin nan ana yin tawassuli, kamun kafa da addu'a bayan Allah na gari waɗanda an rayu. Ana yi, ba laifi, ana yin wannan. Kana da buƙata ka ce to liman Allah a sa ni cikin addu'a, ladan a sa ni cikin addu'a, Alhaji kamala a sa mu cikin addu'a, muna da buƙata kaza. Wani bawan Allah da kake zata ma alkhairi, kana ganin wani mutum kirki ne, ka ce da Allah wani a sa mu cikin addu'a, Allah ya san buƙatar ka. To ana yin wannan, kaga kamun kafa kenan da addu'ar bayan Allah na gari waɗanda suke bi raye. Komin kirkin mutum ya rasu ba a cewa yayi addu'a. Kaga kirki ai ga manzon Allah ya kare. Yanzu ba za ka ce manzon Allah ka roƙa min Allah ya yi min azurta ni ba, ba wannan tawassuli haramtacce ne ba ai don annabi ya rasu. Baya jin ka abin da kake faɗa, kuma ko ya ji baya karɓa ma, kamar da Allah madaukakin sarki. Wannan shine irin tawassulin da ya halatta a yi. Ƙari daga cikinsu shine tawassuli da furuci da bayyanar da zunubi. Mutum ya saɓi Allah, ka nuna ma Allah cewa lalle Allah na saba ma, na ya kuskure, ya Allah ka gafarta. To ana tawassuli da wannan bayyanar da zunubi cewa kai mai laifi ne, Allah ya yafe. To ana yin wannan, amma ba a tawassuli da manzon Allah. Shi da kai ne zati ne ba a tawassuli da shi, ba a tawassuli da alfarmashi, ba a tawassuli da daraja ta yi, ba a tawassuli da girma ne, ba a tawassuli da matsayi ne. Ce Allah don darajar manzon ka kai mana kaza, kaga tawassuli ne da darajar annabi, ba a yi. Mun gane abin sosai. Amma sanda annabi na raye ana tawassuli da addu'a shi ya roƙa wa mutane Allah. Sanda yake raye ma ba su cewa Allah don manzon ka kai mana kaza, sahabbai baka taba jin sun wannan, amma suna tawassuli ce manzon Allah ka roƙa mana Allah. Bayan ya rasu to sai sun kare komawa ga cikin sahabbai ne da annabi ya ce Allah yana amsa addu'arsu, sai su je wajen wani cewa ne ka roƙa mana Allah ya mana kaza, ka roƙa mana Allah ya kare mu daga kaza. To wannan shine abin da yake ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai abu na uku ta ɓangaren abin da duk yadda ake so annabi da girmama shi ba a jingina mishi shi ne. Mun ji biyu: ba a rantsuwa da annabi, ba a tawassuli da alfarmashi, ba a tawassuli da zati. Abu na uku shine ba a neman agaji, ba a neman taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, to ana nema ne, ana neman taimakon shi cikin abin da yake iya taimakawa. Amma yanzu ba a neman manzon Allah ya taimaka cikin komai. Idan mutum ya nemi bai yanzu bayan annabi ya rasu wai annabi ya taimaka mai, mutum ya yi aikata shirka babba, kafirci ne. Mutum kalmar shahada shi tauhidi ta ya lalace. Ka koma da kai da John ba ku da bambanci, kin koma da ke da Ingozi da Kristi ba bambanci, kin kafirta. Sai dai a sake kuma furta kalmar shahada a cikin musulunci. Mun gane wannan sosai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya dace mu. Don me wannan neman taimako ibada? Allah ya yarda mutane ‘yan adam su nemi ‘yan uwansu ‘yan adam taimakon abin da suke iya taimakawa, kuma in suna raye. Amma Allah bai yarda ba ko da wani na raye ka neme shi ya taimaka ma abin da bai iya taimakawa, Allah da ke iya taimakawa. To haka nan bayan mutum gashi yana iya taimakawa da abu kaza sanda yake raye, to in ya rasu shikenan an rufe, ba a nema ne ya taimaka cikin abin. Don yanzu ya rasu bai jin abin da kake faɗi, kuma ko ya ji ba zai karɓa ba, zai biya buƙata. To haka wannan yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rasu. Don haka yanzu ga ba a neman taimakon annabi, ba a neman agaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi. Saboda abin da annabi ke iya taimakawa gare shi da agazawa gare su sanda yana na yanzu ya rasu, baya iya wannan. Mun gane abin sosai. Duk yadda ake son annabi da girmama shi da darajanta shi, to yanzu ba a neman taimako ne kuma ba a neman mai, ba a neman agaji. Sai dai ka nemi taimako da agaji na Allah. Sannan yanzu kana iya neman taimako da agaji duk wani wanda an raye, amma cikin abin da wanda an raye yake iya taimakawa kuma yake iya mai agazawa. Ko da mutum na raye, Ko da annabi raye yake, kan neme shi ya taimake ka ko ya agaza ba cikin abin da bai iya taimakawa da agazawa, shirka ne da Allah. Bale ma'aikin Allah ya rasu. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya tsare. Don haka mu lura da wannan, Allah maɗaukin sarki ya yi hani, ya ja kunne akan wannan. Ba daidai ba ne. Akwai ayoyi, akwai hadisai akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ce abin nan, Allah maɗaukakin sarki ta ɓangaren abin da ya shafi neman agaji, cewa sanda annabi yake raye ana neman shi agaji cikin abin da yake iya agaza. Mu ma kankanin muna iya neman junan mu agaji cikin abin da muke iya agazawa. Don me? Allah maɗaukakin sarki ya ba mu kissa ta Musa alaihi salatu wassalam da shi da wani cikin kabilar shi da kuma ɗan kabilar Fir'auna, cewa fastagasa allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwi. Yawa, wani daga cikin mutanen Musa, daga cikin 'yan tawaga ƙungiyar Musa, kabilar Musa, to ya nemi agajin Musa alaihi salatu wassalam ala allazi min aduwwi, akan wannan da yake cikin makiyarsa, tun akan wanda yake cikin mutanen Fir'auna. Lokacin da wannan cikin kabilar su Musa ya yi ce don ya kai gidan shi, wannan cikin mutanen Fir'auna ya anshe shi, kuma ya hana mai koma ya yi iyali ne ya ce, ya ce kuma sai ya je da shi a fada. Ya ce a tun da kayan shi, ya ce karɓi da ni koma in yi iyali na abin da za su yi abinci. Kiki kaka, sai ga Musa, ya ce wa Musa, ka agaza min akan wannan mutumin da ya zalunci ni kuma ya hana ni in je wurin. Wajen Musa tun da faɗa ya kaure ya raba, bai yiwuwa a raba wannan faɗa sai da faɗa. Ran da ya Musa ya mai nashi guda sai ya rasu. Kawai kaza Musa fakwara Musa na nashi ne sai da ya ci sai zama sanadiyar su shi. Kaga wannan ke yana nuna mana oh, ba laifi ba ne. Gashi Allah madaukakin sarki yana ba mu labari wani daga cikin mutanen Musa ya nemi Musa ya agaza mai daga cikin mutanen wa, akan wani daga cikin mutanen Fir'auna. Shi ke nuna wanda an raye ana neman shi ya agaza cikin abin da yake iya mai agazawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan, bayan shi hawaye da Alqur'ani, madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Haka Allah ya ce ku taimaki junanku alal birri wat taqwa, akan da'a, aikin alkhairi, wat taqwa da kuma tsoron Allah. Amma sai Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan sabon Allah da tsallake iyaka. Kaga kenan wannan ya nuna shi ma taimako kana neman wanda an raye, kana iya neman wanda an raye ya taimaka maka cikin abin da yake iya mai taimaka. Amma in ya rasu ba a yi. Don haka sadda annabi yake raye ana neman shi ya agaza cikin abin da yake iya mai agazawa. Ana neman annabi ya taimaka cikin abin da yake iya mai taimakawa, ya halatta. Kamar yanzu da ma'aikin Allah yake ya rasu, to ba a neman agajin shi, ba a neman taimakon shi. Shirka ne da Allah, kuma shirka babba mai fitar da mutum musulunci, kuma ta tabbatar da shi wutar jahannama in ya mutu haka nan bai tuba ma Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki ya tsare. Don me aka ce ba a neman taimakon annabi da agaji ne bayan ya rasu yanzu? Saboda abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai ɗai muke neman taimakonka game cikin abin da ‘yan adam ba su iya taimakawa. To kaga yanzu annabi da yake ya rasu, babu abin da annabi ke iya taimakawa da shi yanzu. Kana nan duniya, manzon Allah yana barzahu, babu abin da yake iya taimakawa da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa ingantaccen, ko mu ce a hadisi mai kyau, ruwaya Imam Tirmidhi, a abin hadisin Abdullahi da Abbas. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abdullahi da Abbas cikin hadisin, yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, Roƙon abin da ba mai iya baka shi, to ka roƙi Allah. Sai ya ce wa idasta anta fasta'in billah. Haka ma in zaka nemi taimako, to ka nemi taimakon Allah. Wani taimako? Wanda wani bai iya maka shi. Annabi na raye, kaga annabi bai ba da su, ya goyo Abdullahi dan Abbas saman jaki. Hadisin na Arba'un Nawawi, tun kafin ka ce ga Sunan Tirmidhi, a kusa ma Arba'un Nawawi hadisin nan, hadisi na 10. Ga annabi raye ya ce ma Abdullahi dan Abbas, in za ka nemi taimako, in za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Cikin mi? Abinda wani halitta Allah bai iya taimakawa. Kaga annabin dare ne ya faɗi wannan. Abinda shi ma annabin bai iya taimako gare shi ba a roƙo ne, don shi ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas haka. To bale manzon Allah yanzu yayi ne, ya rasu. Baya na in har yana da rai ya faɗa ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas ƙani ne, ka roƙi Allah, ka nemi taimakon Allah cikin abin da mu ‘yan adam ba mu iya taimakawa a kai, to ina ga yanzu da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sai mu kula da waɗannan abubuwa. Son annabi ko girmama manzon Allah ko darajanta shi ko kimanta shi, to ba zai sa a yi rantsuwa da shi ba. Ba a tawassuli da shi, ba a neman agajin shi yanzu, kuma ba a neman taimakon shi. Abubuwa nawa kenan? Abubuwa uku kenan. Rantsuwa ko sadda annabi yake raye ba a rantsuwa da shi, ya hana, bale ya rasu. Tawassuli ko sadda yake raye, a sadda yake raye ana tawassuli da shi. Amma neman taimako ga abin da Allah yake a ko sadda yake raye ba a nema ne. Neman shi ya agaza cikin abin da Allah yake iya agaza ko lokacin da yake raye ba a neman shi ya agaza cikin abin da Allah yake iya agazawa. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To sai gaba ta ƙarshe, abu na ƙarshe shine ba a roƙon wani, ba a cewa a bani don Allah da annabi, bale a ce a bani don annabi, ba a yi. Ba a cewa a bani don Allah da annabi, jama'a a taimaka min don Allah da annabi, a bani don daraja annabi, a taimaka min don son annabi, duka ba a yi wannan. Ba a roƙon ɗan adam a ce ya ba da don annabi, ba a yi. Ko a haɗa a ce don Allah da annabi ba a yi, balle a ce ɗai a ba da ɗai don wa? Don annabi. Kaji ɗaya. Sannan na biyu, ba a basuwa don Allah da annabi, bale a bayar don annabi ɗai. Ana basuwa ne don wa? Don Allah. Ana basuwa ne kawai don Allah. Kuma in za ka yi roƙo za ka ce ne kawai a baka don Allah. Mun gane wannan sosai? Saboda da damar mutane saboda son annabi da kimanta shi da darajanta shi, amma a jahilce. Sai mutum ya zo ya ce a bashi don Allah da annabi. Masoya manzon Allah, ku bani don manzon Allah. Ba a yi haka nan, haramun ne, babban zunubi ne. Kai kuma duk yadda kake son annabi, ba ka badawa da niyyar ka bayar don Allah don annabi. Shi kenan an samu matsala. Da kai haka nan babu lada, kana da zunubi ma a je. Ka haɗa Allah da annabi kenan. Mun gane abin sosai? Sai dai mutum ya roƙa don Allah. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki faɗa Qur'ani cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi. Wani don Allah ka bani, wani don Allah a yi kaza, wani don Allah a kare daga kaza. Allah ce to ku ji tsoron wannan Allah da kuke roƙon junanku da shi. Kenan ana roƙon juna ne don wa? Don Allah. Sai Allah ce wal arham, ita ma zumunta, ku ji tsoron yanke zumunta. Kada wanda ya yanke zumunta, ka sadar da zumunta ka gwargwadon halin. Wani inda yake.